Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shiri ne dai da yake tafi da ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad da zan kasance da ku a wannan dare tare kuma da tallafawar abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta.
Sai a biyo mu cikin shirin. To Salisu, barka da Juma'a, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Lafiya kalau, Adamu.
Ka san babban batu shine wanda jiya za a iya cewa aka waye gari da shi na batun naɗa hafsoshi da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ya miƙa sunayensu gaban majalisa domin a naɗa su a matsayin wakadu ita ƙasar nan.
tsofaffin Kwarai da gaske. Ka san tun daga ɓullar wancan labari, Adamu, aka fara samun masu kai suka kan wancan ƙuduri da shugaban ƙasar ya ɗauki aniyar yi.
Magana ake ta yanda ake ganin kamar wasu suke cewar ba su iya sauke nauyin da aka aza musu ba ma a lokacin da ludayinsu yake kan ɗau, har kuma yanzu a ce an musu tagomashi da irin waɗannan mukamai, sai ake ganin da sake.
Da sake ƙwarai da gaske, tun da ka san kowa da irin hangen da yake wa al'amura irin wannan. A gwamnatance tana da nata tunanin kuma da irin amfanin da take gani za su yi mata. A hannu guda akwai kuma waɗanda za mu iya cewa manazarta ne, waɗanda za ka ga suna nazarin ita kanta siyasar da kuma tafikarwar gwamnatin.
Daga cikinsu akwai Profesa Kamilu Sani Fagge, malami ne kasan a Jami'ar Bayero.
Inda ƙasashe inda tsarin demokradiyya yake aiki, inda su ne zai yi wahala a tantance wa'annan sunaye da shugaban ƙasa ya bayar. Dalili kuwa shine cewa ita majalisa na farko tana bin cancanta ne, sannan na biyu tana bin mai jama'a suke so, domin da tsarin demokradiyya ai mutane ake wa aiki. To mutane da yawa sun nuna rashin gamsuwarsu da wa'annan mutane wanda suka yi ta kiraye-kiraye, wanda kuma daga ƙarshe har ake son barka cewa shugaban ƙasa ya ji ra'ayin mutane har ya sauke su. To don haka in a inda demokradiyya take aiki ne zai yi wahala a tabbatar da wa'annan mutane. Amma a Najeriya komai zai iya faruwa. Majalisa ba lalle ta bi abin da jama'a suke yi ba, kuma majalisar mu an san cewa mafi akasari ta je kana yi kaje, wato 'yan anshin shata ne, don haka za su iya bin abin da shugaban ƙasa ya so su tantance mushi. Don haka dai kar a yi mamaki idan an zo an ce an tantance su saboda wasu dalilai. Amma dai a gaskiya ba su suka fi kaɗai kowa ƙwarewa ba. Shugaban ƙasa yana da zaɓi ya bincika ya samo wasu ya yi don ma ya rage wa kansa cece kuce na siyasa.
To Adamu, kaji Farfesa Kamil Sani Fagge, malami a tsangayar kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
To Salisu, ka san akwai batun nan da ake ta rikice-rikice tsakanin su a Fulani makiyaya da ake ta gani yana faruwa a kudancin ƙasar nan.
Ko shakka ba.
Da yadda kuma ake ta gani ya kamata a samo wa abun mafita.
An tashi tsaye haikan domin ganin cewa ya za a magance wannan matsala. Kuma idan za ka iya tunawa, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa wata buƙata tare da neman haɗin kan raguwar gwamnoni.
Inda yake bayyana cewa kamata ya a samar da dokar da za ta su tsugunar da su kansu makiyaya daga ma shiga irin wancan haɗarurrukan, wanda yana ganin idan dai har aka yi haka za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma wancan rikice-rikice da ake fama da shi a wannan ƙasar.
To ka san wannan shawarwari da ya bayar, shi gwamna Ganduje ya samu goyon bayan haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu safarar dabbobi zuwa kudancin ƙasar nan. To sai dai an samu akasi.
Na akwai wanda a gefe guda su kuma suke ganin wannan shawara ta shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akwai gyara a cikinta. Kamar yadda Profesa Umar Muhammad Labbo, wanda yake zaman sakataren ƙungiyar ci gaban Fulani ta Najeriya, wato Fulda.
Kamata ya ce gwamna kafin yi wannan magana tasa ya zamana ya gina wani katafaren wajen kiwo, ba ɗaya ba ma, muna da dazuka a Kano misali, a je a gina wajen kiwo, a tanadi ruwa, a tanadi tsaro, a tanadi abubuwan duk da ake buƙata na rayuwa, sai a ce to Fulani ku zo ku zauna nan, babu buƙatar.
Ku tafi kudu, domin in kun tafi kudu kun wahal da kanku ne kawai. Ba a tanadi komai ba a ce kuma a hana mutane tafiya. To gaskiya mu abin da muke gani wannan akwai kuskure a ciki, sai a sake duba.
Amma akwai waɗanda tuni sun fara maraba da wannan tunani na shi gwamnan Kano bisa yadda suke cewa wahala ce kaɗai suke sha gurin harkar tafiya.
Babu shakka a cikin tafiyar Fulani da suke yawo akwai wahala, ba kuma wahala kaɗai ba, akwai asara mai yawa, domin kaga rashin zaman nan yasa ƴaƴansu ba sa karatu. Sa'annan suna gamuwa da matsaloli, musamman yanzu da ba tsaro ɗin nan, suna gamuwa da ƴan fashi, suna gamuwa da masu satan shanu da ake cewa wrestling, suna gamuwa da masu satan mutane. Ko da yake an san su ma cikin su akwai masu laifi, kuma mu mun yadda cewa zaman Fulani a waje guda ya fiye musu alheri. To amma ba za ta yi su zauna din ba matuƙar shanunsu ba su samu abinci ba, domin me? Domin shanun nan ita ce rayuwarsu, ba su da wani abu a duniya wanda ya wuce shanu.
To Adamu, kaji Farfesa Umar Muhammad Labo, dama an ce daidai wani Ko shakka babu.
karkataccen wani. To Salisu, ina ga da wannan batu na batun makiyaya, ina gama dawo nan jihar Kano, siyasar jihar Kano gadan-gadan, mu kuma fara da leƙawa jam'iyyar PDP za mu ce.
Kwarai kuwa, ka san jam'iyyar PDP a jiya shugaban jam'iyyar Shehu Wada Sagagi ya yi taro na manema labarai a jiya Alhamis, wadda yake sukan lamirin kalaman da shi shugaban riko na jam'iyyar APC, wato Honorable Abdullahi Abbas, ya furta na batun yankar katin jam'iyyar APC, wanda suke ganin sun wajabta shi akan kowane ɗan jihar Kano.
Har ma kuma yake cewa ko ma'aikaci za a ɗauka, kamata yi a tabbatar yana da ita wannan shaidar a katin zama ɗan jam'iyyar APC kafin a bashi gurbin aiki a gwamnatin jihar Kano.
To Shehu Wada Sagagi yana ganin kamar kalamai irin wancan kamar yi wa dokokin ƙasa karan tsaye ne.
Wannan yunkuri ne na wannan gwamnatin na ƙoƙarin sai ta siyasantar da aikin gwamnati, wanda kuma hatsari ne ga al'umma, hatsari ne ga jihar, hatsari ne ga ƙasa baki ɗaya. Muna kira ga dukkanin ma'aikata da su kwantar da hankalinsu, babu zancen a ce an razana su ko an tsorata su da su rijista da jam'iyyar da ba sa so.
To a Salisu, kasan daidai lokacin da shi shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano Shehu Wada Sagagi yake wannan kalaman.
Daga ɓangaren gwamnati, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso
ya maiwa da jam'iyyar martani akan wancan kalamai da shi shugaban ya furta akan batun can na yankar katin jam'iyyar APC.
Domin Kwankwasa jagoransu shi ya fara lalata harkar siyasa ta koma duk ma'aikaci sai ya yi siyasa. Shugaban ma'aikatarsa wanda i gama tare da shi jahula yake sakawa. Famanan sakatare jahula, daraktoci jahula. A ƙarshe ma akwai wani ɗan ƙaramin ma'aikaci ɗan protocol ina zuwa ba jahula ce kai wannan me yasa yake zuwa gaban ba jahula, a kore shi. Aka kore, yanzu ina bila ya samu ci gaba, ina protocol ya ɗaukaka. So muna so Sagagi tambayi Kwankwaso, Kwankwaso shi ya fara firgita ma'aikata ice idan ba za ka sa jahula ba zai kore ka.
Sai wannan ya zama hujja a ce ko da ba daidai ba ne.
cikakkiyar hujja. Ina Ita ce hujja, ina goyon bayan Abdullahi Abbas. Duk wani ma'aikaci tunda dai ana kirawo su ana saka su a ba su matsayi sai rijista ta jam'iyya. Magana ba da kati na jam'iyya sabantawa mai gidansa Kwankwasa ina bin kafa kuma sai ya dawo mazaɓa akwatu garinmu sannan za a yi masa.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, kwamishinan raya karkara.
To Adamu, da yake magana ake ta yankar kati ko kuma sabunta rajistar jam'iyyar APC can daga yankin karamar hukumar Gabasawa. Akwai Alhaji Sabo Muhammad Gero, wanda shine shugaban jam'iyyar APC a wancan yanki na Gabasawan.
Yana jawabi ne yayin kaddamar da kwamiti na aikin rijistar jam'iyyar APC din wanda ake yi a mazaɓin karamar hukumar tasu ta Gabasawa guda 11.
Wannan rana ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske, domin rana ce wacce za a jaddada koyar da mutane yadda za su ba da wannan rijista ta wannan babbar jam'iyya, domin a jaddada muku yadda za ku je ku bi lungu da saƙo ku tabbatar da duk wanda yake da ra'ayin jam'iyyar APC ya zo an ba shi rijistar jam'iyyar APC. Muna kira a gare ku, lalle wajibi duk mutumin da yake yin APC kuma ya dahi ɗan APC ne kuma ya zo zai yi rijistar APC, to lalle ilalla a tabbatar da an baya rijistar jam'iyyar APC.
Alhaji Sabo Muhammad Gero kenan, shugaban jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Gabasawa.
To ina ga Salisu, daga karamar hukumar ta Gabasawa bari mu leƙa jihar Jigawa, inda wani labari yanzu nan da yake shigo mana da ɗumi-ɗuminsa yake bayyana dakatar da tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar ta Jigawa, Har karo biyu Malam Aminu Ibrahim Ringim daga jam'iyyar PDP.
Dakatarwa ce wadda ta ɗauko tun daga mazaɓarsa ta Ringim kuma ta dire ƙaramar hukuma har zuwa kan takin shugabanci na jihar Jigawa.
Bafayo, dakatarwa ce ta tsawon wata guda biyu bayan wasu zarge-zarge da ake yi wa shi Malam Aminu Ringim a jam'iyyar tasa ta PDP, kama daga mazaɓa har zuwa mataki na ita ƙaramar hukuma.
Haka yake Adamu, domin ko daga takardun da suka zo hannunmu daga ofishin jam'iyyar PDP a mazaɓar Ringim zuwa ga PDP ƙaramar hukumar Ringim ɗin, kusan dukkaninsu suna ɗauke da sa hannun masu ruwa da tsaki, shugabanni da kuma iyaye da dattijan jam'iyyar PDP a wannan karamar hukuma da kuma mazaɓa.
To Salisu, akan wannan batu na dakatar da shi Malam Aminu Ringim ne ya sanya muka tuntuɓi uwar jam'iyyar PDP a jihar ta Jigawa, inda muka tattauna da Honorable Babangida Muhammad Roni, wanda yake zaman sakataren tsare-tsare na jam'iyyar ta PDP a jihar ta Jigawa.
Mun samu takardu kamar yadda muka gani daga mazaɓar Malam Aminu Ibrahim Ringim cewar sun dakatar da shi tsawon wata ɗaya, kuma mun samu takardar daga ƙaramar hukumar local government, ita ma ta yadda da abin da wancan sakamako ya fito na cewar mazaɓarsa ta dakatar da shi tsawon wata ɗaya. Mun tattara wannan takardu kuma mun duba cewa za mu kafa kwamiti daga nan zuwa ranar Litinin insha Allahu domin mu duba wancan zarge-zarge da suke da shi. Shine muke ganin idan mun duba wannan zarge za a kafa kwamiti domin a binciki wancan zarge-zarge.
To Honorable Babangida Muhammad Roni kenan, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP jihar Jigawa.
Ka san mun yi yunkurin jin ta bakin shi kansa Malam Aminu Ibrahim Ringim akan ita wannan dakatarwar da aka yi masa daga jam'iyyar tasa ta PDP a jihar Jigawa.
Sai dai bai ba mu haɗin kai ba Adamu, domin kuma mun lalube shi a waya rimi-rimi dai mun fara tattaunawa da shi. To amma kuma daga bisani ya ce ba shi yake da alhakin ya magana ba. A ƙoƙarin da ya na haɗa mu da wanda yake ganin shi ya dace, shi ma kuma ya waske, ba mu samu jin ta bakin su ba.
To ka san Salisu, abin da kowa zai bashi mamaki musamman akan wannan dambarwa a jihar ta Jigawa, yadda alaƙa ta yi tsami tsakanin shi Malam Aminu Ringim da kuma wanda ake kallo a matsayin mai gidansa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, bisa yadda shi kasan Malam Aminu Ringim shine shugaban ma'aikata a lokacin gwamnatinsa.
Haka yake Adamu, sai dai kuma ka san ga masu bibiyar al'amura na siyasa za a iya cewa wannan ba bakon al'amari ba ne, tarihi ne za a iya cewa yake maimaita kansa. Tunda akwai tarin misalai a nan jihar Kano da Jigawan da raguwar majihohi da ake ganin siyasa tana garawa.
To na ganin Salisu za mu ci gaba da lalubar shi Malam Aminu Ringim domin jin ta bakinsa akan wannan umarni da ita jam'iyyar ta PDP ta ɗauka a kansa na dakatar da shi daga jam'iyyar.
Sai dai kuma kada kai mamaki Adamu, wataƙila nan gaba fa ka ga an dawo an ɗinki.
Ai siyasa ce ka sani, ana cewa ba ta da masoyi na dindindin, ba ta da maki na dindindin. Tunda da tare suke a inuwa ɗaya.
To haka yake Adamu, daga jihar Jigawan kuma sai mu dawo nan jihar Kano, mu yada zango a cikin ƙungiyar nan ta raya jihar Kano ba ruguzawa ba, ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Soja Kantin Kwari, inda muka je ƙungiyar ta kai ziyara ga Honorable Muhammad Ubagujiya, wakilin al'ummar karamar hukumar Bunkure a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano.
Mun kawo maka wannan ziyara ne har ga Allah al'ummar jihar Kano suna cikin duhu, wasu daga ciki, wasu kuma idansu a buɗe yake, musamman 'yan adawa, 'yan kwankwasiya. Kun san mu, mun san ku. Idan kuma kun shirya, mu ma mun shirya. Akan wannan abu da aka zo ba cancanta mu bace, ba mun fi kowa ba ne Allah ya zaɓe mu a cikin wannan tafiya. Dukkaninmu nan kowa riskar kansa a cikin wannan ƙungiya. Saboda haka wannan jajircewa muna goyon bayan sahalewarka da bayan goyon sahalewar mai girma gamna da sahalewar majalisa ƙarƙashin shugabanta da sahalewar ma'aikatar tsara birane ta jihar Kano ƙarƙashin Akita Suleiman. Ci gaba da wayarwa da al'ummar jihar Kano halin da ake ciki akan wannan kawo ci gaba da ake a jihar Kano.
To da rufe bakin Ibrahim Soja Kantin Kwari, shi ma wanda suka ziyarta Honorable Muhammad Uba Gurjiya, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, ya mai da jawabin nasa kamar haka.
Ina so mu yi tafiya da ku bisa amana. Ina so mu yi tafiya da ku bisa gaskiya. Ina so mu yi tafiya da ku bisa duk inda aka hango shawara a ba mu shawara. Sannan abu na gaba shine ina jan hankali. Duk lokacin da mutum zai yi magana a rediyo to ya kiyaye ƙazafi ko ƙage ko zagi ko cin mutunci ko ƙarya. Idan mutum ina kan wannan tsarin to ku sani Allah zai taimake shi, kuma babu randa za a zo a ce ƙarya ka ta ƙare. Babu randa a ce an ci ka da yaƙi irin na siyasa ko irin na baka, kowane irin yaƙi ne. Irin nawa Tsari yake a kai, na ji kalamanku, kalaman ya burge ni, kuma da na yi zaton haka, domin duk wanda aka faɗa a cikin wannan ƙungiyar ba wanda ban san shi ba.
To yayin da Honorable Muhammad Uba Gujiya, wakilin al'ummar karamar hukumar Bunkure, ke yaba wa ita wannan ƙungiya ta raya birnin Kano ba ruguza ta ba, Adamu, a hannu guda ma'aikatar ayyuka ƙarƙashin jagorancin Honorable Idris Garba Unguwar Rimi tana sanar da al'umma, musamman ma masu amfani da titin da ya tashi daga Ƙarfe zuwa Rano da Bunkure da kuma Kibiya, kan cewa za su rufe wannan titi sakamakon aikin da ma'aikatar za ta gudanar na gyaran gadar Himar
daga ranar Litinin ɗinnan mai zuwa 8 ga watan Fabrairu.
Kamar yadda muka samu sanarwar ta hannun Muhammad Galadima, babban jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ayyuka.
Salisu, da wannan bari kuma mu koma 'yan waɗanda laya ta yi rufi kenan.
Masu yabo kenan ko?
Inda za mu ɗauki kalaman Kabiru BBC Dala, shugaban gamayyar ƙungiyoyi na jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
To a wannan karan yana yabawa ne da salon wakilcin Malam Ibrahim Shekarau, sanatan Kano ta tsakiya.
Tun da ya zo Kano bai zauna ba, shine gaisuwar mutuwa, shine ɗaurin aure, shine duba mara lafiya, kuma a hanya yana tafiya in ya ga matsala sai ka ga ya tsaya ya sauko daga mota, in wanda zai kashe kuɗi ce ma a wajen zai ɗauki kuɗi ya kashe, domin ya yarda cewa shi wakilin al'umma ne. Shiga asibitin Aminu Kano ka ga yadda Sardaunan Kano ya mai da asibitin nan, duk wannan gajab-gajab ɗin da lalacewar tituna yanzu babu.
Na ɗauka za ka yi maganar irin ƙudurce-ƙudurcen da ya gabatar wanda watakila suka zama doka suka amfani talaka kai tsaye.
Sardaunan Kano ne fa ya tashi da ya kai ƙudurin cewa ya kamata tarayyar Najeriya kowane yare a rinka koyar da shi da yarensa na asali. Idan aka karɓi wannan ƙudurin, ina tabbatar mu Alhaji Khalid, ci gaban da ƙasar nan za ta samu, musamman harkar technology da kimiyya, ai sai mun wa ƙasashe nisa da yawa.
Sarkin yaƙin jam'iyyar APC kenan, Kabiru BBC Dala.
Adamu, ba shi kaɗai ba, domin ko Abubakar Ahmad Juma shi ma yana ganin dole ne a yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa yadda yake wanzar da ayyuka na ci gaban al'umma a yankin Kano ta Arewa.
Dalili kuwa shine Barau Jibrin ya kawo kuduri da yawa waɗanda a yanzu ana nan ana yi wa mutanen Kano ta Arewa aikin titina da yawa, waɗanda wasu an gama, wasu yanzu aka fara, wasu kuma ana nan ana yin su. Ya ɗauki mutane aiki da yawa, ya ba mutane jari waɗanda suka tsaya da kafafuwansa, ya raba motoci, ya raba adaidaita, ya raba babura, ya raba injin tali, ya raba injin barruwa, ya raba shanu. Barau Jibrin ya yi stadium, ya yi makarantun islamiyoyi, ya yi masallatai, ya yi makarantun boko, ya yi irin waɗannan abubuwa da Barau Jibrin yake shi isa mutanen jihar Kano suke man fatan alheri.
Kai da me ka amfana a cikin waɗannan abubuwan da kake zayyana?
Ai ba lalle sai na amfana ba, in dai mutane da yawa suka amfana. Babban abin da ya sa Mutanen Kano ta Arewa suna da yawa mutanen da suka amfana.
Mutanen wannan mutane ne suka amfana? Abubakar Ahmad Juma wanda yake yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Adamu, duka dai akan batu na yabawa ko kuma laya take rufi kamar yadda ka ambata, mun karɓi bakuncin Nura Shehu Langel, baban Arga.
Ya zo a madadin al'ummar garin nasu na Langel, inda yake yaba wa ɗan majalisar su na tarayya Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe bisa aiki da yake gabatar musu na aikin hanya a wannan ƙaramar hukuma tasu.
Wanda shi ne ya mana gagarumin aiki wanda sama da shekara 40 muke ta fama akan hanyar mu ta shiga wannan gari Langel, ba mu samu mahalukin da ya zo ya mana ita ba. Yanzu Allah ya kawo wannan bawan Allah Tijjani Abdulkadir Jobe, ya zo ya yi mana wannan hanya a yanzu zancen da ake. Yasa ba za mu iya haƙuri ba da mu da mutanen Langen, muka zo mu jaddada masa godiya da kuma goyon baya 100%.
Yayi ko kuma ana kan yi?
Aiki yana nan, an shimfiɗa kwalta ko ina a yanzu idan ka suntuɓo babur ɗinka ko burki ba za ka taɓa ba.
A ita garin nan?
A garin Langel a yanzu maganar da ake.
Amma baka ji takaddama da ta taso ba na cewar kada ya sake je gudanar da wancan aikin?
Ai daman su ba za su yi ba, ba za su bari a yi Su ɓangaren gwamnati ba za su yi wannan titin ba.
ba. Su suwa kenan?
Mun daɗe muna kai kuka a kan su zo su yi mana wannan hanya, sai dai a zo a auna a tafi. Amma shi magana ɗaya ce, daga zuwa ya auna kuma ya turo aka ci gaba da aiki. Saboda haka mu muna nan akan goyon bayansa 100%.
Nura Shehu Langel kenan da aka fi sani da Babarin Arga.
To ina ga daga yankin Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, bari kuma mu dawo tsakiyar birni, ƙaramar hukumar Dala.
Mu ɗora da ɗaukar kalaman Ibrahim Bakaki Mai Goro, wanda ya zo ya bawa shi ma akan salon wakilci na Honorable Babangida Alhassan Yakudima, wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Dala a zauren majalisar dokoki ta tarayya.
Tun 99 da muke tura wakilai, ba mu tura ɗan majalisa irin Honorable Babangida Alhassan Abdallah Yakudima, duba da yadda ya maida Damuwar al'ummar ƙaramar hukumar Dala damuwarsa ce, ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Dala ci gabansa ne. Tun da ya tafi ɗan majalisar nan, kawo aiki yake na raya ƙasa wanda al'ummar ƙaramar hukumar Dala za su mora. Jiyan nan 'yan kwangila sun zo site a Kurna Babban Layi filin shinge, an kawo asibiti katafare wanda za a sa masa gado guda 75. Ɗan majalisar nan shine ya kawo shi.
Yanzu idan mutum ya yi aikin da aka tura shi ya yi, sai a dawo ana cewa madalla, an gode.
A baya fa mun yi ɗan majalisa cewa ya asara yake yi. Wannan ya nuna mana ana cin riba domin ya ci, mu ma kuma muna cin kan riban nan.
To ina ga za mu karkare da kalaman Hajiya Hajara Khalid ta jam'iyyar APC.
Haka ne Adamu, domin ko ta zo ne ta gaya mana wace ce Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje.
Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje mace ce wacce tun da ta samu wannan kadamin take fama da al'umma akan wannan cuta ta coronavirus. Kowa ya san duk Najeriya, duk duniya ana fama da wannan cuta coronavirus. Amma Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje duk hanyar da za ta bi, duk inda za ta shiga domin a samu sauƙi da waraka, tana ƙoƙari domin ta shiga da fita cikin likitoci 'yan uwanta domin a samu sauƙi da rangwame akan wannan lalura.
Menene mukamanta a jihar?
Dama ita dokta ce, mace ce wacce ta karanci ɓangaren lafiya, dokta ce mai zaman kanta. Amma ina gaya maka Adamu, duk inda zaka shiga asibitocin jihar Kano sun san wace ce Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje, dan bata ɗauki kanta ita 'yar gidan gwamna bace, ta ɗauki kanta kamar dukkan wani al'umma da yake cikin jihar. Yanzu ga yara waɗanda suka yi karatu na lafiya, ga Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje ta tsaya tsayin daka akan 'ya'ya mata sai sun samu damammaki domin in an kai mata 'yan uwan haihuwa kada maza su dinga duba su.
To Salisu, kaji Hajiya Hajara Khalid da zayyana nagarta na ita Amina Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To Adamu, kaga ai kusan ka wakilci masu sauraro, tunda irin wannan yabo wani zai ce wani matsayi take nema ne. Kaga dai ji abin da ita Hajar Khalid ɗin ta ba da amsa akai.
Baka ji tana cewa wai dama dama ba, gwamna kawai ya ɗauki kujera wadda tafi kowace maiko a jihar Kano kawai danƙa mata.
Wato tuna mai na kenan. Haka ne Adamu, kuma da wannan zamu yi amfani da wannan dama domin taya murna ga mataimakin janar manaja na gungun gidajen Radio Freedom, wato Alhaji Adamu Ismaila Garki.
Wanda zai aurar da ɗansa Mubarak Adamu Ismail Garki da kuma amaryarsa Aisha Abdullahi Haruna.
Za a ɗaura wannan aure a gobe Asabar 6 ga watan Fabrairu na wannan shekara da muke ciki a garin Garki, wato babban masallacin Juma'a kenan da ke can jihar Jigawa, da misalin ƙarfe 2 na rana.
To ina ga da wannan, Salisu, za mu miƙa saƙon ta'aziyya ga ma'abota wannan shirin SA Rabi Emiya Kasai da kuma SA Habibu Inda ba mai yangu yangu, wanda dukkaninsu suka yi rashin yayyinsu a wannan makon da muke shirin ban kwana da shi, da fatan Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
To amin Adamu.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, musamman Adam Suleiman da muka gabatar da shirin, sai Ibrahim Isaac dan Uwarno, Khalid Shattima da Abdullahi Lawan Dalhatu. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin mashiryin shirin Nasir Salisu Zango, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.